أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a cikin wannan tashar tamu ta Darul Ilmi, muna muku gaisuwa ta 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku godiya bisa ga haɗin kai da kuke bamu na kallon wannan tasha. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sassaka muku da alkhairai, na kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ayyukan da ake yi ya zamanto domin Allah muke yi. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Sannan kuma kar a manta da yi mana liking da kuma ainihin comment, saboda hakan ɗin zai bayu zuwa ga a yaɗa ita wannan tashar, ko in ce shi wannan tashar, ga duniya ta YouTube, domin al'ummar musulmai ta amfana da ɗan abubuwa da muke karantawa. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Idan dai ba manta ba, har yanzu muna cikin darasinmu na akan abin da ya shafi kiran sallah. Malam ya ci gaba da cewa tambihun, fadakarwa na alkhairi. Ya ce wal yahzar al mu'azzinu, mai kiran sallah ya kiyaye min maddi ba'i, ga jan ba, shine na akbar. In aka zo a ce Allahu akbar, kada a ce Allahu akbar kamar yadda wasu ke yi, kada a yi haka, sai dai a ce Allahu akbar. Sai kuma wa ashhadu, in aka zo gurin wa ashhadu, nan ma a ce ashhadu Allah ilaha illallah, sabanin yadda wasu ke cewa ashhadu an la ilaha illallah. Idan mutum ya ce ashhadu ya ja, to wannan harafi ake cewa harful istifham. Yanzu a matsayinsa na musulmi, kun ga bai yadda ba ma, tambaya yake yi, shin yanzu wai ni ne zan shaida babu wani abin bauta bisa ga cancanta sai Allah? Duk mutumin da ya ce ashhadu ya kuskura ya ja wannan alif ɗin, to tambaya yake yi yanzu, harful istifham kenan. Yana tambaya ne, shin yanzu ni ne zan shaida babu wani abin bauta bisa ga cancanta sai Allah? Sai dai ka ce ashhadu, ashhadu ba tare da ja ba. Wal jalala, da kuma lamul jalala, ashhadu an la ilaha illallah. Wato nan shikenan. Sai ya ce wa minal waqfi, sannan kuma mai kiran sallah ya kiyaye tsayuwa ala akan wannan harafin nan ta la ilaha. In ka zo kiran sallah, in ka ce ashhadu an la ilaha, ka sanya wakafi a nan ka tsaya. To har ma malamai suka ce idan kai itiqadi abin da ka faɗa a cikin zuciyarka, kai kafiri ne ma, ba musulmi ba ne. Abin da kake nufi idan ka tsaya akan wannan harafi na la ilaha, ka ce ashhadu an la ilaha, ka ce ka shaida, ka tabbata babu abin bauta kwata-kwata, ma'ana kana nufin Allah ma bai cancanci a bauta masa ba. To idan kai itikadin abin da ka faɗa a cikin zuciyarka, malamai suka ce ka zan kafiri. To mutum ya kiyaye kada ya tsaya akan la ilaha, sai dai ya ce Ashhadu an la ilaha illallah. To in ka faɗi haka shine ka faɗi daidai kenan. Ka ce ka shaida ka tabbata babu wani abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Sannan kuma mai kiran sallah ya kiyaye wa min tarki wato idgamid dali, ya kiyaye kada ya kuskura ya bar shigar da wannan dalun ɗin firra a cikin ra. Kada ya ce ashhadu an, domin kada ya yi la'akari da cewa ai yanzu akan dalun ɗin nan ai fataha ce guda biyu. Kada ya yi la'akari da wannan ya ce ba zai idigami ba. A'a, idigami ake yi, akwai abin da ake cewa idigami. Za a shigar da wannan dalun ɗin ne a cikin ra'un, sai a ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ainihin abun yadda yake rubuce shine ashhadu anna muhammadan rasulullah, amma ba haka zaka ce ba in ka zo. Shine malam ya ce wa min tarki idghami dali fi ra'i, ya kiyaye kada ya bar shigar da dalun a cikin ra min muhammadar rasulullah, na daga wato kaliman nan ta muhammadar rasulullah. In ya zo ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kada ya ce ashhadu anna muhammadan rasulullah. In ya faɗi haka ya yi kuskure, sai dai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan kuma ya kiyaye wannan mimun na Muhammad ɗin nan, ko a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisai ko a cikin littattafai na fikihu, wannan mimun ɗin rufu'a ake mata, rufu'a a kiyaye jama'a. Da yawa za ka ji masu daga cikin masu kiran sallah sai ka ji suna cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Babu Muhammad, Muhammad, wannan mimun ɗin rufu'a ake yi, muhammadar rasulullah. Sai kuma abu na biye, wa min fatihil lami min rasulillah. Sannan kuma ke kiyaye kada ya bar yi wa wannan, wato ya kiyaye kada ya yi wa wannan lamun ɗin fataha na min, wato min rasulillah. Ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kada ya ce ashhadu anna muhammadar Rasulallah. Haka za ku ji wasu suna faɗa. To wannan haka kuskure ne. Sai daga ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, haka za a ce. Kada ya ce ashhadu anna muhammadar Rasulallah, wannan shi ma kuskure ne. Wa min tarkil nutuki bil ha'i, sannan kuma ya kiyaye wato kada ya bar wato furtawa ga ha'un min hayya ala sala, ma'ana ku yi gaggawa zuwa ga sallah, ku yi gaggawa zuwa ga sallah. Kada ya ce hayya ala sala, hayya, zaka ji wasu suna faɗin haka, to kuskure ne. Sai ha'un, ha'un, ce hayya ala sala, hayya, hayya, kada ce hayya ala, a'a, hayya ala sala, ayo gaggawa zuwa ga sallah. Wa min tarkil ha'i, sannan kuma ya kiyaye kada ya bar firtawa da ha'un min hayya alal fala, daga wannan kalima ta hayya alal fala. Shine sai malam ya ci gaba da cewa wa yakunul azanu, wato kiran sallan ya kasance mutarassilan. Wato in aka ce mutarassil shine abin da ma'ana kar a tsatsaya, in aka ɗauko shi kawai a je a dire, shine abin da ake nufi da mutarassilan. Sannan malam ya ce min ghairi maddi mufritin, ba tare da wato wani ja ba wanda yake mai yawa, wala tamtiti, sannan kuma ba tare da ja ɗin ba har yanzu mai yawa, mawqufan, da kuma tsayawa, ghaira mu'raf, yadda ma ba za a iya a fassara shi ba. Mutum ya yi ta tsayawa a ƙarshen kiran sallarsa ba za a mafahimci menene yake faɗa ba, to ba a son yin haka. Sannan kuma mutawaliyan, ya zamanto a jere, bi haisu la yatakhallaluhu sukutu kasirun, yayin da wato yin shiru mai yawa ba zai zo ya shigo cikin wannan kiran sallan ba.
In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka yi shiru can, sai ka sake faɗan ba a san wannan. Wala kalamun, haka nan kuma ba a son magana. Idan aka kama kiran sallah ba a son magana. Sai kuma waƙala, sai ba a son magana, shikenan. Malam ya ce wala kalamun, haka nan kuma ba a son magana a cikin kiran sallah. Sawa'un, daidai ne, kana salaman, ko dai mai kiran sallan yayi, wato ma'ana yayi wa wani sallama, aw raddan, ko kuma mayarwa, duka an hana, aw ghairihima, ko kuma waninsa. Shine sai malam ya ce wa yustahabbu, an so, liman sami'ahu, ga duk wanda ya ji kiran sallah, an ya hakiyahu, ya kwaikwayi mai kiran sallah din, ila akhir shahadataini, wato zuwa ƙarshen, wato ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan malam ya ce min gairi tarji'in, ba tare da maimaici ba. Idan zai maimaita to kai ba za ka maimaita ba. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, duk abin da ya faɗa haka kai ma za ka faɗa. Walau kana fi salatin nafilati, ko da ma kana cikin sallar nafila ne, idan mai kiran sallah in ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka sake cewa ashhadu an la ilaha illallah. In ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ya sake cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Amma idan ya ce hayya ala sala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. In ya sake cewa hayya ala sala, sai ka sake cewa la haula wala quwwata illa billah. In ya sake cewa hayya alal fala, ka sake cewa la haula wala quwwata illa billah. In ya sake cewa hayya alal fala, ka sake cewa la haula wala quwwata illa billah. In ya ce Allahu akbar, kai ma ka sake cewa Allahu akbar. In ya sake cewa Allahu akbar, kai ma ka sake cewa Allahu akbar. In ya ce la ilaha illallah, sai ka ce kai ma la ilaha illallah. Daga nan sai kai Allahumma rabba hazihi dawa tamma wa salatul qa'ima zuwa ƙarshen addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ai insha Allah ta'ala. Saboda lokaci jama'a. Shine malam ya ce walau kana fi salatin nafilati, fi salatin nafilati, ko da ma kana cikin sallah ta nafila ne, idan ka ji mai kiran sallah yana yi, ka kwaikwaye shi. Wa yushtaratu, an yi sharaɗi, fil mu'azzini, wato game da shi mai kiran sallan kansa, ba haka kawai ba mutum zai zaro wani abu kawai shi kenan ya ce shi ladani, a'a, akwai sharaɗi. Shine sai ya ce shurutu sihhati, akwai sharuɗa na inganci, wa shurutu kamalin, da kuma sharuɗa na cika. Fa shurutu sihhati, sharuɗa na inganci na farko dai, an yakuna musliman, mai kiran sallah ya zamanto musulmi. Babu yadda za a yi kafiri ya zo ya kira muku sallah. Sannan kuma zakaran, mai kiran sallah ya zamanto namiji ne ba mace ba, saboda ita mace muryar ta ma malamai suka ce al'aura ce. Baligan, sannan kuma ya zamanto mai kiran sallah ya zamanto baligi ne, ma'ana mai hankali. Domin idan kuka sa yaro a kiran sallah, ba mamaki yana cikin kiran sallah in ya ga yara 'yan uwansa suna wasu wakoki, kilan ya kwaikwaye su a cikin wannan waƙar, kun ga magana kuma ta riga da ta tafi. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare. Saboda haka a sa mutum wanda yake balagagge, sannan kuma aƙilan, mai hankali, ba mahaukaci ba. Yanzu idan kuka sa mahaukaci shine zai kira muku sallah, wata rana Allah ma sai ya zaga, wata rana sallar ma sai ya zage ta. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare. Sannan kuma wa shurutul kamali, akwai kuma sharuɗa na cika, an ya kuna adilan, sannan wato mai kiran sallah ya kasance adali ne, arifan, ya zamanto masani ne, bil auqati, sannan kuma da lokutan sallah. Ya zamanto masani ne shi wanda kuka sa shi kiran sallan nan, ya kasance ya zamanto ya san lokuta na sallah. Sannan kuma sayyitan, ya kasance mai murya, mai kyakkyawan murya. Kar a sa wanda yake muryarsa ba ta da daɗi, a sa wanda yake mai murya, muryar kuma mai daɗi. Sannan kuma mutahhiran, ya zamanto wanda yake da tsarki, ƙa'iman, wato ya zamanto a tsaye ne zai kira sallar, Mustaqbilal kiblati, ya zamanto kuma yana fuskantar alkibla, illal isma'i, sai dai in yana so ya ɗan jiyarwa mutane, nan ma aka ce wato fuskarsa zai ɗan jujjuya haka kudu da arewa, kudu da arewa. Allah maɗauki sarki ya taimake mu. Nan ɗin ma malamai suka ce in ya zo inda ake cewa hayya alal sala, sai ya ɗan karkata fuskarsa, wato ya kalli kudu. A hayya alal sala na farko kenan. A hayya al wato sala na biyu sai ya ɗan waiwaya ya kalli arewa, haka zai yi. Shine sai ya ce wa an yakuna, wa Allah ya kuna kai, wa Allah ya kuna, shi wannan mai kiran sallan kada ya kasance kada salla, ya riga da ya sallata tilka salata, wannan sallah da yake kira, allati azana laha, wato wanda yake kiran, kar ya zamanto. Amma in a masallacin ne, amma in a wani waje, wani masallaci ne daban, wasu daga cikin malamai suna ganin kawai babu laifi. Misali wannan masallacinmu ne, an riga da an yi sallah a masallacin, shi ya riga da ya yi sallah a wani waje, sannan don ya je shi ya je ya kira sallan a wani waje, wannan ba laifi ba ne. Amma a wannan masallacin da za a yi sallan, ya zamanto shi ya yi sallah a cikin wannan masallacin kuma ya sake kiran wani sallah, to wannan kan an hana. To jama'a, za mu takaita a nan saboda kurewan lokaci. Abinda Allah ya sa muka faɗe shi daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓe na harce, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkan matsalolinmu. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da kuma zuriyarmu.